Sabuwar takaddamar diplomasiya ta kunno kai tsakanin Ƙungiyar Tarayyar Turai EU da Jamhuriyar Nijar, wadda har ta kai ga EU ɗin ta janye jakadanta daga Nijar. A ranar Juma'a ne Nijar ɗin ta zargi jakadan Tarayyar Turai Salvador Pinto de Franca da raba kuɗi kimanin euro miliyan 1.300 ga ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙasar domin baiwa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a ƙasar ba tare da sanar da hukumomin ƙasar ba. Bayan haka ne sai ƙungiyar EU ta yi wa jakadan nata na Nijar kiranye sakamakon caccakar da gwamnatin Nijar ta yi wa ƙungiyar kan yadda take kai agaji cikin ƙasar ba tare da izinin gwamnati ba. Sai dai ƙungiyar EU ta musanta wannan zargin. A nata ɓangaren, ƙungiyar EU ta ce ta yanke shawarar yi wa jakadan da ke Yamai kiranye ne domin tattaunawa da shi a Brussels, kamar yadda wani mai magana da yawun ƙungiyar Tarayyar Turai ya yi bayani. Da farko dai gwamnatin ta Nijar ta buƙaci a yi mata bayani dangane da yadda ake kasafta kuɗin. Ko da yake daga bisani a ranar Lahadi Nijar ta buƙaci a sauya mata jakadan ba tare da ɓata lokaci ba, bayan da ta ce ba za ta iya ci gaba da yin aiki da shi ba. A nata ɓangaren, ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta ce ta taɓa jan kunnen jakadan na EU a watan Oktoba saboda yadda yake wasu aikace-aikace da suka saɓa wa ka'ida, kuma ma'aikatar ta yi zargin cewa jakadan bai daina yin katsalandan a harkokin ƙasar ba, kamar yadda ta bayyana a wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi. Ma'aikatar harkokin wajen Nijar ɗin ta ce saboda yadda Mr. Salvador ya yi biris da gargaɗin da ta yi masa, shi yasa ta yanke shawarar daina aiki da shi, ta kuma buƙaci EU ta janye shi kuma ta musanya shi da wani. Sannan ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta ce bayan faruwar ambaliyar ruwa a ƙasar, ko kaɗan bata taɓa neman agaji daga ƙungiyar EU ba, kuma ta ce ƙasar tana yin amfani da kuɗin aljihunta ne wajen gyara abubuwan da suka lalace sanadiyar mummunar ambaliyar ruwa da ta faru a ƙasar a kwanakin baya. Tun bayan juyin mulkin sojoji da suka yi a Nijar a watan Yulin 2023, shugabannin sojin sun juya wa ƙasashen yamma baya da yin nesa-nesa da ƙungiyoyin da suke alaƙa da ƙasashen yamma irin su EU. Kazalika sun ƙarfafa alaƙa da Rasha tare da haɗa kai da maƙwabtansu, wato Mali da Burkina Faso, domin samar wa kansu mafita ta fuskar tsaro da tattalin arziki da dai sauransu. Abinda masana ke cewa kawo yanzu kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.